A halin yanzu an tabbatar da jirage 40 ne daga sassan ƙasashen duniya, jiragen ruwa ɗauke da kayayyakin agaji, suka yi wa yankunan Gaza tsinke. Babban burinsu su ne ganin sun karasa sun ture shingen da ƙasar Isra'ila ta sanya a yankin. Tun a shekaran jiya aka tabbatar da babban jirgin ya bar gabar kogin ruwan Spain, inda ya tunkaro yankin birnin na ƙasar Isra'ila domin ture shingen da ta yi domin ya samu ya isar da kayan agaji zuwa yankunan Gaza. Zuwa yanzu dai an tabbatar da cewa manyan jiragen ruwa ne akalla guda 40 daga mabambantan ƙasashe suka yi wa yankunan na Gaza tsinke a ƙoƙarinsu na ture shingen da ƙasar Isra'ila ta yi na ayyana rufe yankunan Gaza, babu dama shigar da kayayyakin agaji. Hukumomi a ƙasar Isra'ila sun ayyana cewa wani ƙaƙƙarfan shiri wanda ƙungiyar Hamas ta tsara na yunƙurin halaka ministan tsaron cikin gidan ƙasar Isra'ila, wato Bin Gabir, biyo bayan abubuwan da yake ayyanawa na a mamaye yankunan Gaza baki ɗaya, tare da waɗansu kalamai da ya furta a baya na yunƙurin raunana yara tare da matasan da suke cikin Gaza ta hanyar yi musu horo da yunwa. Shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi shugaban ƙasar Belgium tare da ayyana shi a matsayin wani jagora wanda ya kasance mai rauni, biyo bayan yunkurin da shugaban ƙasar yake yi na ayyana yankin Palestine a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta a cikin taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar a birnin New York na ƙasar Amurka. An jima da ana tafka muhawara a majalisar zartarwar ƙasar Belgium akan ƙudirin aiwatar da amincewa da yankin Gaza a matsayin yanki mai cin gashin kansa, yayin da sai a cikin satin nan aka samu nasarar ɗabbaka sakamakon, inda aka amince da ayyana yankin Gaza a matsayin wani yanki mai cin gashin kansa. Abubuwan da ƙasar Isra'ila tare da magoya bayan ta ke adawa da shi, kasancewa suna ganin tamkar wata kyauta ake yunkurin damƙawa ƙungiyar Hamas na ayyana yankin Gaza a matsayin wani state mai cin gashin kansa. Hukumar kula da takaitar makaman nukiliya a faɗin duniya, wato IAEA Atomic Energy, ta ayyana wani sakamako inda ta ayyana cewa binciken tafa ya tabbatar mata da cewa ƙasar Iran ta himmatu matuƙa gurin gaggauta mallakar makaman nukiliya, inda suka ayyana cewa ƙasar ta lullunka ƙoƙarin da take yi cikin ayyukan take yi ba dare babu rana domin ganin ta cimma buƙatar mallakar makamin a hukumance. Mayakan ƙungiyar Hamas sun ayyanar da fara gabatar da wani atisaye wanda suka sanya wa atisayen suna da Sandar Annabi Musa, a yunkurin da suke na fatattakar dakarun sojin IDF na ƙasar Isra'ila wanda ke ci gaba da mamayar yankunan Gaza. Zuwa yanzu dai an tabbatar da adadin sojoji mutum 60,000 ƙasar Isra'ila ta ayyana jibgewa a cikin yankunan na Gaza, yayin da suka fara aiwatar da shirin mamaya mafi girma a tarihi domin ganin sun raba dubin dubatar Falastinawan da ke cikin yankunan da gidajensu. Shirin da aka ayyana cewa zai shafe tsawon watanni 12, akalla adadin shekara guda, yayin da aka ayyana cewa hasashe za a rasa rayuka, akalla rayukan sojojin ƙasar Isra'ila mutum 100 kafin tabbatar da aiwatar da mamaye mafi girma a yankunan nazirin Gaza. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya gargaɗi ƙasar Amurka akan yunkurin take yi na ayyana soke lasisi da duk wata biza ta ƙasar Palestine domin hana Palestinawa ziyartar taron da za a gudanar na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya ayyana ƙudurin a matsayin wani al'amari wanda bai dace ba, wanda duniya ba za ta amince da shi ba. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ayyana yunkurin da yake fitowa daga yankunan tarayyar Turai tare da ayyana cewa a duk lokacin da shugaban ƙasar Ukraine, wato Vladimir Zelensky, yake yunkurin tattaunawa da shi domin kawo ƙarshen yaƙin da yake faruwa ƙasashen su biyu. Ya ce shugaban ƙasar ya san hanyar ƙasar Rasha, ƙasar Rasha ya kamata ya nufa ba wani guri daban ba, inda ya ayyana abin da ke wakana tsakanin ƙasashen cewa matuƙar sulhu bai kawo ƙarshen yaƙin ba, to ya kamata a bar dakarun sojoji su kawo ƙarshen al'amarin.